أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, channel da suke kawo muku bayanai da suka shafi magungunanmu na gargajiya da magungunanmu na musulunci da addu'o'i da duk wani abin da zai amfani al'umma gaba ɗaya. A yau da yardan Allah za mu maku bayani ne akan fa'ida wato na wanda yake fama da lalura da ya shafi maita ko kuma hasada. Mun sani hasada yana daga cikin abubuwa da yake faruwa a cikin jama'a, saboda akwai hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa kullu ni'matin hasud, duk wani wanda yake da wata ni'ima to za a samu mai masa hasada. Don haka wasu sukan yi hasada idan suka ga wasu da ni'ima, za su so wannan ni'iman ta gushe ya zama na kowa ya rasa. Shi wannan da yake hasada bai samu ba, kuma yana son wanda shi yake da shi nashi ya lallace ya gushe. To don haka sai ga ire-iren wayannan da suke hasada din sai su fara ayyuka na ɓata, wato na lallata wancan ni'iman da wani ya samu. Ni'ima na arziki ne ko ɗaukaka ne a wurin aiki ko ɗaukaka ne na kasuwanci ko kuma wani abu dai, ko 'ya'ya ne Allah ya azurta da shi ko ilimi. To wannan sai ya zama sun je sun fara bin bokaye da malaman tsubbu domin da tsurkuce-tsurkuce da makirce-makirce su ga cewa sun gusar da wannan ni'ima ɗin. Sannan har wa yau akwai wato maita. Mun yi bayani a bidiyon mu da ya gabata alamomin da ake gane lalura ko rashin lafiya na maita ne, sannan kuma alamomin da ake gane maita. Nan gaba ma muna da shiri na musamman wanda muka faɗaɗa wannan maganan insha Allah. In kuna bibiyan wannan channel mai albarka, mun yi magana faffaɗa a ilimce akan abin da ya shafi maita, kuma za mu sauko muku a bidiyoyi masu zuwa. Don haka wanda yake ganin rashin lafiyan da yake fama da shi ko matsaloli da yake fama da shi na rayuwa yana da alaka da maita ko yana da alaka da hasada, to ku biyo mu a cikin wannan bidiyo, za mu maku bayani na sirri da zaka ɓata wannan hasadan da ake maka, ko zaka samu waraka daga wannan lalura da kake fama da shi wanda yake da alaka da maita. Na san na yi bidiyo a baya na ba da maganin maita, akwai waɗanda suka bibiye ni suka nuna masu ƙarin bayani, kuma na masu ƙarin bayani, kuma da izinin Allah sun ce sun yi amfani da wannan sirrin da na bayar kuma sun samu waraka daga lalura na rashin lafiya da suke fama da shi. Wannan yasa na ce bari in ƙara maku wani bidiyo har wa yau in maku bayanin wani sirri kuma na maita da kuma abin da ya shafi hasada. Wace sirri ne? Kafin nan mu faɗa muku sirrin, muna roƙon arzikin ku, in wannan shine karan farko na zuwan ku wannan channel mai albarka, ku duba da ƙasan wannan bidiyo za ku ga an rubuta subscribe da jan rubutu. Ku danna wannan alaman subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Kar ku manta ku danna mana like, don hakan na ƙarfafa mu. Sannan kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su amfana. Wasu na can suna fama da irin wannan lalura amma ba su ga wannan bidiyon ba. Yin haka zai sa kowa ya gani kuma ya amfana, ka samu lada, mu ma mu samu lada. Yanzu ku biyo mu a cikin bayanin sirrin da za a yi amfani da shi maganin maita da hasada. A da farko dai wannan sirri aya ne daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Mun sani Ƙur'ani waraka ne. Allah ta'ala ya sa ya zama Ƙur'ani ya zama waraka gare mu duniya da lahira, na kyawawan ɗabi'u, na miyagun ɗabi'u mu zama ba mu da su, sannan kuma ya zama waraka na cututtuka na jiki da muke fama da su. Ga wanda yake ganin laluran da yake fama da shi maita ne ko kuma hasada, ya duba cikin Alkur'ani suratul Qalam aya ta 51, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Wayannan ayoyi guda biyu, aya ta 51 da aya ta 52 a cikin suratul Qalam ko kuma mu ce suratul Nun, su za a karanta, a nemi ruwa ko ruwan sama ko ruwan Zamzam ko ruwan rijiya, kai ko ma kowane irin ruwa ya ka samu, Sai ka ɗauko, sai ka karanta wannan aya ta Suratul Qalam wanda za mu sanya muku ma rubutun shi a screen ɗin wannan bidiyo ɗin. Ka karanta ƙafa 41. Kana karanta kowace aya kana tofawa a cikin ruwan, kana karanta kana tofawa a cikin ruwan har ƙafa 41. Bayan ka gama karanta wannan sura mai aya mai ayoyi guda biyu masu albarka, sai ka ɗauki wannan ruwan, sai ka wanke fuskanka, sai ka wanke gwiwoyinka, sannan sai ka wanke kanka gaba ɗaya. Sauran ruwan za ka bar ruwan ya rage kaɗan, sai ka sha. Wanda yake fama da wannan lalura ta maita, ciwon da yake fama da shi, ko ɗan uwansa ko ɗansa ko matansa ko ƙaninsa yake fama da lalura, ya masa wannan abin, da izinin Allah za a samu waraka. Da izinin Allah za a samu waraka daga maita ko kuma lalura da ake ganin hasada ne. Insha Allah, da fatan an fahimta da wannan takaitaccen bayani. Inda ba gane ba, ku rubuta mana a comment, za mu maku ƙarin bayani. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.